Ismail.
Na'am.
Wato mutane suna da matsala. Yaran nan fa na gaya musu cewa wannan simintin da aka odan shi, akwai store na da yake can bayan tasha, a can nake so a je a aje shi. Sun kawo cikin mutane, sun zo sun sa kayan nan. Gaskiya ban ji daɗin wannan abu.
To ka san matsalan, so da dama dai ina baka shawara, Muktar. Yaran gidanka nan baka tsawata musu. Ko da yaushe zaka bar su dai suna yin ababen da suka ga dama. To gaskiya ni, to me, gaskiya ina ga kai kake sake musu sosai har sa suke ma irin abubuwan da ka ba su umarni ba sa da ma ɗaukawa.
Wato kana ji, Ismail, a duk lokacin da Allah ya hore maka dukiya a hannunka, idan har baka san yadda za a yi ba, duk abin da ka yi, abu kaɗan in ka yi shi za a gani. Misali, na so in ɗebi wasu ma'aikata ma gaba ɗaya yanzu, to amma ina tunanin cewa kada a ce na yi wulaƙanci ko ina gadara ni ina da kuɗi ne ko kuma wani abu haka, shi yasa gaba ɗaya ma jikina ya mutu akan wannan al'amarin da yake faruwa.
Ba wai ka canja ma'aikata ba, ka san mutanen da ka zauna da su, ka saba da su, su ne suka san yadda dai mu'amalan ku yake tare da su. Kokari dai za ka yi ka tsawata musu, ka nuna musu dai fushinka.
Haka.
Kar a yi ƙoƙarin canza su.
Wannan haka.
Ina ganin shine shawaran da dai ya kamata da mu.
Za a yi ƙoƙari, za a yi duba akan haka insha Allah. Za a san me ya kamata ya kai.
Ya kamata. Masha Allah.
Ah, Ismail, ɗan dakata, ɗan dakata.
Me yasa ka tsaye da ni?
Ha, ba ga abin da na gani ba ne?
A'a, ni ban ga komai ba.
Leƙa bayan ka gani, leƙa gani, ba ga wata kyakkyawar yarinya ba?
A a a a a, dole ka ce a tsaya. To yanzu ya za a yi?
Yanzu abin da za a yi, ka koma baya kawai.
Ok, duk abin da ka faɗa shi za a yi.
Yawwa.
Alaikum, sannun ki mata.
Yawwa, sannunka.
A bisa alamu kamar abun hawa kike na, kuma kin ga titin nan shiru ba kowa. Me zai hana ki zo in rage miki hanya kai ki har inda kike so?
Eh, ya kai ka san abun hawa nake nema.
Kar ki damu. Bai kamata a ce babban mace kamar ki ki tsaya akan rana yana gasa ki ba, ga ki nan farasal. Ki yi min wannan alfarma in kai ki har inda kike so ki shiga mota ta, dan Allah. Kuma kar ki ƙara cewa komai, kawai ki amince mu.
To, shikenan. Ba matsala tun da ka guda.
Ya ne abokina? Kana ina ne? Ya wancan naɗin ya zo ya yi ne koya? Allah sarki. Dama janareton ne yana da matsala wallahi. Yanzu dai yana wajen stretching, bari in mun tashi za mu zo sai mu ɗauki janareton sai mu kai shi wajen gyara. To ba damuwa. Ba damuwa, nan da minti 5 zuwa 6 za a gama insha Allah. Okay, to thank you.
To ni ai na yi so ma yanda zan sauka.
Okay.
To ranka shi daɗe, godiya nake sosai.
A kar ki damu wallahi, ba komai wallahi. Wannan ai yi wa kai ne.
To shikenan, na gode.
A wannan anguwan kike dama?
A'a wallahi, na kawo ziyara ma ƙawata ce a nan.
A gaskiya kin kyauta.
To na gode, ni bari mu To.
Ba damuwa, ki gaishe da ita. Amma gashi na manta har zaki tafi kuma ban tambayi sunan ki ba ma.
To sunana dai Aisha.
Nice name, gaskiya suna mai daɗi.
Thank you.
Ba damuwa, wannan nagode.
Yawwa, sannu.
Nagode, ba wani abu.
Na gode.
Abokina, to ya ka gani?
Ni ko me zan faɗa?
Na samu insha Allah.
Ka samu budurwa dai ka ɗauke ma ka manta ma da abokinka.
Kai. Wato Abin da ya ban mamaki, wato wannan yarinyar ga ta kyakkyawa, ga ta a natse take yarinyar.
Gaskiya mutar baka da dama. Shi sai aka bani na zama direba kenan ba.
A karkara mu kauce haka guri.
Gaisuwa ma dai ka hana ni mu gaisa ma da ita.
Karkara mu kauce haka, mu je mu karisa saboda kada su zo suna ta jiran mu gaskiya.
Eh, gaskiya kan yana da kyau.
Mu je mu karisa.
Yana da kyau.
Salamu alaikum. Malam Abubakar, ya gida? Wallahi.
Sai da ka samu damar shigowa.
Wallahi. Ah, da Allah duk gyaran da aka wa generator nan har yanzu bai gyaru ba?
Ai ka bari kawai generator nan. Ba kai mu wahala ki ba mu, ya kamata kawai mu sai da shi mu sai wani.
Ina ga kawai abin da za a yi. Ya kamata mu rabu da generator nan kawai. Domin ba zai ba mu haɗin kai ba gaskiya, gwara mu rabu da shi. Ina wa nan. Salamu alaikum Hajiya, ina gajiya? Ya gida, ya jama'a? A baya nan, ya fita kasuwa ya je siyayya. Ok, to ba damuwa Hajiya. Ba damuwa, in ya zo zan gaya masa. Ok, to ba damuwa. Sai an jima. Wallahi mai hali baya canza halinsa.
Wai akan wa kake magana ne?
Kamal mana. Wata kwastaman shi ne take ta kiransa. Take ta kiransa wai layinsa baya shiga. Ina ganin wannan yaron wayan shi a flight mode ya sa.
Ai Ismail ka bari kawai. Mai hali ba zai taɓa canzawa ba ai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga dukkan alamu dai magana ta ake, dan tun ina waje ina ji ana Kamal Kamal kawai.
Ai kai din ne kamar sai a hankali. Haɗa jagon naka yayi yawa ne. Kullum sai an zo neman ka a nan gurin.
To, me kuma ya faru?
Ba komai ne yasa muke maganan ka ba. Hajiya babba ce ta kira ni ta ce tana ta kiran wayanka baya shiga. Shi yasa.
Kai, to yaya kuka yi da ita? Me kuma ka ce mata?
Me kuma zan ce mata? Ce mata ne wayanka ne ba caji kuma ka je kasuwa sayayya.
Kai, na gode. Ka san tun jiya nake so in ƙarasa kayan nan kira ta ta zo ta karɓa, amma Allah bai yi ba. Bari in yi ƙoƙari kawai in ƙarasa yanzu yanzun nan. Insha Allah zan kira ta, ta zo ta karɓi kayan ta kawai.
Gaskiya da yafi kam, ka sallame ta mu mu huta. Ta daina zuwa tana damun mu a nan ko kuma tana kiran mu a waya.
Lissafi ya canza kiran da na yi tozali da ke, auren mu da ke za ɗaura ba makawa. Kuɗin sadakin ki na riga na haɗa budurwa.
Dan Allah malam kana damu mu, mun zo muna aiki ka zo kana damu mu da surutu.
To ina ruwanka dan sa ido? Naga kowa gashin kansa yake ci a shagon nan. Ya kake ƙoƙari kaga sai ka shiga rayuwata ne?
Amma kuma ai kana shiga aikin mu duk da cewa kowa gashin kansa yake ci a nan. Domin Allah ya ce mutum ko kira'a yake ji, to idan har zai damu mutane to bai kamata ya cikin al'umma ba. Ka zo kana damu da su waƙe-waƙen banza kawai.
Allahu Akbar. Mutumina, yaushe ka bar aikin tela ka koma wa'azi? Car uban nan, sai dai babu abun sadaka.
Abubakar, rabu da shi, wannan dama ya saba. Ka sani, dawo ka ci gaba da aikin ka kar ya ɓata ma aiki.
To shi kenan Ismail, Allah sa wancan mata mai nacin nan ta zo. Me sunanta ma Ismail?
Kana nufin Hajiya Amina ke?
Eh, ita fa nake nufi. Ai ko da na ji daɗi wallahi ta zo yanzu.
Oho dai. Bakin ka ya sari guntun kashi. In Allah da ba za ta zo ba, saboda ba ta gari ta tafi kan.
Ok, shi yasa jiya kake zama shago don ka ta karɓi ɗinkin ta ko?
Eh mana, ka ga laifi na?
Abin da kuke yin nan bai dace ba kamar wallahi. Bai kamata kana yi wa kwastama haka ba. Yanzu in nan gaba suka daina baka aiki ya za ka yi? Eh, supposed to be wise.
Wai ni ka ina ruwanku ne? Kun bi kun sa ni a gaba. Kowa ya harkan gaban shi mana.
To shikenan, Allah ya kawo ɗaya daga cikin wayan da karɓi ɗinkunan ku.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin bismillah ni miki. Aure babu abin da zai hana ni auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata ruƙiya yanzu sai in mata ruƙiya. Wallahi babu wani aljanu. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ko ni ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne.
Me yasa ka min alƙawari ba za ka ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren.
You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Ni aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya riƙe su ba.
Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it.
Me zan zauna in yi maka? Ka ƙi ka bari a saki yayan nan.
Kuka ce wadda nake auren wata ƴar gidan sahabi. Cin mutunci ne yau daban na gobe daban.
Do you hear that?
Saboda ko ba komai ni an tarbiyyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Kur'ani, ina zikiri.
Jamilu, get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne, halak malak.
Kai haƙuri, Jamilu.
What a conspiracy! A father and son conniving against me.
Haba mu, haba mu, haba.
Ba shi kayan ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi bakin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni.
Inna lillahi. Malam! Malam!
Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kaɗai na san abin da nake ci.
Ina son ga
No, sunanta Fatima.
Ko ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce barki aka yi jinya ta asufawa ba?
Fatima, sa'an ki ne fa. Sa'an ne fa. Fatima.
Ka tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam Dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ki haƙuri ki amince da ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki, in saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alƙawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alƙur'ani ba.
Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa.
Wannan tsakaninsu ne da Alƙur'anin da kuma wanda ya sauke Alƙur'anin.
Ni na taɓa aurenta.
A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita.
Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me?
Ba ta cikakken ilimin addini ba.
A wannan iskanci ne.
Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a tauye min haƙƙi. Ha?
Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba.
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana da gida ba ma son mu ƙara ganin ka.